Mata sama da 400 ne suka sauya sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Mashi. A ranar Lahadi 9 ga watan 10 na shekarar 2022, shugaban ƙungiyar Ladan Alkhairi ta jihar Katsina, Dr. Musa Gafe, ya karɓi matan wanda suka sauya sheƙar daga jam'iyyar ta APC zuwa PDP a ƙarƙashin jagorancin Aisha Audu Mashi. Da yake gabatar da jawabin shi, shugaban ƙungiyar Ladan Alkhairi Dr. Musa Gafe ya ce.
Rana ce mai matuƙar tarihi ga shugabanmu kuma jagoranmu kuma gwamnanmu da izinin Allah, Sanato Yakubu Lado Ɗan Marke, tsohon kansila, tsohon ciyaman na ƙaramar hukuma, kuma tsohon ɗan majalisar tarayya, kuma tsohon sanata, kuma ɗan gwagwarmaya, ɗan kasuwa, kuma insha Allah gwamnanmu da izinin Allah a zaɓe mai gabatowa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Alhamdulillah. Wannan rana wanda muka anshi jigajigai na tsohuwar jam'iyya wanda suka baro ta APC a ƙarƙashin jagorancin Hajiya Aisha Abdumashi tare da sauran esco ɗinta, haɗaɗɗen ƙungiyar tasu ta Ciki da Gaskiya ta tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina kuma ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, yau sun amince, sun yadda jam'iyyar PDP ita ce za su mara ma baya a zaɓe mai karatowa na 2023. Wannan ba ƙaramin ƙaruwa ba ce muke samu a irin waɗannan 'yan gwagwarmaya waɗanda ba gudu ba ja da baya, ba abin da ke ba su tsoro. Ita tafiya ta gidan Dr. Mustapha Inuwa tafiya ce wanda babu tsoro, ba abin da ke tada masa hankali. To haka waɗanda ya horas, haka ɗaliban shi suke, shi ma haka yake, zuciyar shi tsaye take. Shi yasa ake kiran shi da shi kaɗai, su kuma su duka. Har yau har gobe sun buga kuma sun bar shi. To daga cikin tagomashin da muka samu, ga jijiyoyin mu har ɓallowa, rassan ma suna ce muna ta girgiza su. Insha Allahu nan da wata ɗaya da rassan da iccen gabaki za mu balle su mu maida su cikin jam'iyyar PDP.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakin shi, dan takarar majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Mashi ya ce sanin kowa ne yanzu jam'iyyar tsintsiya a ƙaramar hukumar babu ita, kuma sanin kowa ne babu abin da APC ta tsinana a jihar Katsina. Fatan su dai Allah ya kai su babban zaɓe, kawar da jam'iyyar APC.
Tsintsiya a Mashi ta lalace, babu saura. A jihar Katsina ba abin da tsintsiya za ta. Sanin kowa ne muna da ma'aikata a jihar Katsina. Zamanin PDP albashi 24, 25 ake yi. Shema gwamna cewa mai girma gwamna shema har ƙara ya ce zai duk bankin da ya sake aka yi 25 da albashi ba sai an kwanta shi. Amma yanzu ga shi albashin ma yana neman gagara, sai an kashe wani wata, wani watan ma ya shiga sannan a yi albashi. To wata shi ne 35 ne, kowa ya sani, kowa ya shaida. Idan ka kalli ma'aikaci tun daga mataki na 7 har zuwa na 15, za ka ji sun dole ke sun canza kamanni, kamar ba ma'aikata ba, saboda aikin ma ya tabarbare, ya lalace. Kowa ya sani a jihar Kaduna babu irin abubuwan alkawarin da PDP ba shi ne ba, da shi ake takama har gobe. Dukiyar ka sai ka hau kwantar da PDP kai kafin ka je gidanku a duk garin da kake.
Daga ƙarshe ya yi addu'ar Allah ya maida kowa gidan shi lafiya. Ita ma da take jawabi a madadin waɗanda suka sauya sheƙar, Aisha Mashi ta bayyana cewa rashin adalci na jam'iyyar APC da kuma rashin mutunta mutane ya sa ta sauya sheƙa ita da mutanenta.
Aisha Abdu Mashi, 'yan jam'iyyar APC a da, amma yanzu Allah ya gwada mani haske, na hito daga cikin duhu. Na tsallako daga titi daga hagu zuwa dama, Allah ya nufe ni da rahama a yau 9 ga watan Oktoba 2022. Na dawo na shigo cikin ku, na taho cikin tafiyar ku. Babban dalilin da ya sa muka baro wancan tafiyar muka komo wannan shine cin amanar da aka yi ma mai gidanmu. Tabbas kowa ya sani an ci amanar mu.
An yaudare mu, an yi mamu shigo-shigo ba zurfi wurin zaɓen da aka yi na primary election. Kowa kuma ya san da wannan, an bata mamu ƙuri'u, an hiddo wasu 'yan takara na da gangan, da gangan zan ce, domin ba takarar ta kawo su ba. Bayan an ci primary election, sun yi amfani da damar su, sun yaudare mu, sun kada mu da gangan, don saboda kowa ya san da Mustapha shine mafi rinjaye, shine kowa ke so, shine al'umma ke so, don ya fi kowa structure cikin su. Sun yi tafiyar su, ba mu ƙara ganin su ba. Alhamdulillah, ina mai amfani da wannan damar in jaddada goyon bayana ga jam'iyyar PDP mai albarka. Kuma insha Allah da ni da mutane na na ƙungiyar Ciki da Gaskiya, mutum 600,000 haka muke structure har ya zuwa ƙananan hukumomi da rumfuna, mun koma wannan tafiya ta.
Daga ƙarshe ta ce insha Allahu za su yi iya ƙoƙarinsu wajen kawar da APC daga mulki. Mutane da dama ne suka maganta a lokacin taron, daga ciki akwai shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Mashi, Alhaji Yakubu Doka, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar Ladan Alkhairi Honorable Bishir Garba, sakataren ƙungiyar Honorable Ibrahim Yantaba, jigo a jam'iyyar PDP Alhaji Badamasi Yalo da dai sauransu. Taron, wanda ya gudana a harabar sakatariyar jam'iyyar PDP ta ƙaramar hukumar Mashi, ya samu halartar ɗimbin masoyan jam'iyyar ta PDP maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.